Bismillahir Rahmanir Rahim. Waye san gobe? Babi na 20. A babin da ya gabata mun tsaya ne a daidai wurin da Aliyu yake cewa ki fito na miƙa ki. Ki je ki ga baby. Tamkar ta yi banza da shi. Ko ta ce ta fasa, sai ta ga idan ma ta yi hakan aikanta ta yi mawa ba wani ba. Don shi kam ba shi da asara. Ta miƙe kamar mara laka ta shige bedroom ɗinta tana ƙunƙuni kasa kasa. Sai an ma gama ƙona mutum rai sannan za a wani tasa shi a gaba a kai shi kamar wani ɗan ƙanƙanin yaro. Idan baki zuwa ba sai ki zauna ba, ki iya shafa, ya faɗa a tsawace. Baki ta rufe da sauri ta ƙarasa shigewa bedroom ɗin don ba ta yi tsammanin ya ji ba. Lalle shi ko wani irin kaifin ji gare shi, take magana a cikin zuciyarta. Fauda kawai ta shafa a fuskarta, ta shafa wa kyakkyawar laɓanta man baki. A tamfa ta zaro cikin kayan nata, ɗinkin dogon riga ne mai umbrella, ta buɗe sosai. An mata dogon hannu, simple style ne, ta da ɗan madaidaicin mayafinta ta yafa shi har saman kanta kamar yadda ta saba yafenta, sannan ta fesa turare ta fito. Yana tsaye a wajen motar yana amsan karin yayin da Salima ke tsaye kusa da shi. Hannunta har da ƙirjinta, ta yi gicin gicin da fuska. Salama Fadila ta yi mata, sai ta ga ta ɗauki kai, don haka sai ta ja tunga ita ma ta yi banza da ita. Ya gama amsa kiran ya kashe wayar hannunsa na kan mabuɗin motar. Salima ta kalle shi ta ce, "Please je." Kai ya gyaɗa yana cewa, "Don't mind." Ya buɗe gidan gaba kusa da kujerar mai tuƙi ya zauna. Ta buɗe baya ita ma ta shige. Nasir ya gaida ta cikin girmamawa, a mutunce ta amsa, sannan ya tada motar suka fice. Tafiya ce kamar ta kurame sai karantsi ba ta cikin motar, sai shi da Nasiru ne ke hira jefi-jefi, galibi ma bai wuce zancen kasuwanci ba. Idanunta na kan titi yayin da zuciyarta ta lula duniyar tunani. A bakin gate suka dakata bayan mai gadi ya ɗage musu gate. Aliyu ya sa Nasiru ya masa magana ya rufe da ba shigowa za su yi ba. Fadila ta taɓa baki cikin ranta tana gulmar Aliyu. Nasiru ya gyara fakin ɗin sannan ya fice daga cikin motar. Fadila ta sa hannunta akan mabuɗi za ta fice. "20 minutes," haka ya faɗa cikin carelessness. Ba abin da ta ce da shi ta yi ficewarta. Ko baka gaya min ba ai na sani, uban masu tsari da ka'ida na duniya, ta yi zancen cikin zuciyarta. Da yake 8 na dare ma ta ɗan gota, gidan ya samu sararawa daga cincirin da 'yan barka. Mutum huɗu ta tara, Amina da Mariya kannan Mubarak ne, sai makociyarta guda ɗaya, sai kuma wata dattijuwa Inna Jummai wadda mahaifiyar Mubarak ta kawo mata ita saboda kula da mai jego da kuma jaririya. A lokacin da ta shiga ma tana kicin tana kwashe tuwo da ta yi wa Faridan. Fadila na ta ƙirƙira dariya ganin Inna Jummai na ta loda tuwo a filas, tana ce mata, "Inna, zan so na ga dambarar ku kan Farida don ba abincin da ta ƙi jini irin tuwo. Da ma dai ni kika baiwa Inna, da yake mace ce mai kirki da saurin sabo da jama'a." Ta ce a duk kinta kuwa da tuwo yanzu ya zama abokinta, dole ta ci shi tun da jego ya zo. Ta yi sallama ta shiga falon Faridan, dukkaninsu suka amsa mata cikin fara'a suna dariyar hiran Fadilan da Inna Jummai. Farida kam tura kayan jarirai da ke gefen ta yi tana cewa, "Sister, taho nan." Ɗaya hannun nata kuma cup ne cike da tea tana sha sai haɗa gumi take. Inna kuma ta ƙi ma a kunna fanka bare AC saboda wani jego Farida za ta yi irin na da. Farida ta ƙaraso tana cewa, "Sister Farida mai tsokana da yawon gidan ƙawaye, yau ga ta da baby." Dariya ta ba su dukkan su har da Faridan. Idanun Farida ta baza tana neman baby, ta ce, "Ni fa ba ku na zo gani ba wallahi, ina yata? Ku bani ita na ji ɗuminta." Yarinyar na hannun makociyarta, ta nannaɗe ta cikin farin shawul mai taushi, ta miƙa Fadila ita haɗi da yi musu sallama. Ta ajiye wa Farida 1000 kuɗin barka, ta mata godiya, ita kuma ta fice. Ta kammala shanya tea ɗin tas, ta cire cup ɗin daga bakinta tana kallon Farida ta ce, "Sister, da fa har na yi fushi, ke ce ta farko da kika fara sanin haihuwan nan baya ga abbanta, amma sai yanzu zaki zo mana. Tun ɗazu baby ke son ganin mominta, bata zo ba sai da aka riga aka gane mata ita. Lalle yarinyar nan kukan daɗi fa kike da yaye yanzu ma ya barin da tare fa muke cikin zolaya wadda attitude ɗin Farida ne tun usuli." Ta ce, "Wow, ki ce har an fara boyen ki, lalle soyayya ruwan zuma." Farida ta harare ta ce, "Wallahi ba dan kin mun abun da Kin min abin kai ba kin bani baby mai kama da ni ba, da sai na bubbuge bakin ki. Su Amina suka kyalkyale dariya, sannan suka miƙe suka ce, "Bari dai mu ba ku guri, kada a buge mana anti a gaban mu." Dariya suka ba Farida, su kuma suka fice kicin gun Inna Jummai suka je. Farida ta sake zuba wa yarinyar ido, tubarkalla, masha Allah, katotuwa da ita, lalle kan wannan photocopy ɗin su ce. Ta kalli Farida ta ce, "Sister, sannu." Farida ta yada kai gefe tana tuno wuyar da ta sha. "Ke dai bari sister, an sha gwagwarmaya, ni kam dan ba ƙara." Farida ta sake rungume yarinya a ƙirjinta tana sake jin ƙaunarta na shigarta, bata ki a ce ta bace. Ta saki dariya ta ce, "Yanzu fa aka fara. Farida, me aka yi da maza?" Daga ihu ɗaya sai kuma murya ta dashe. Ta ƙara shi da sigar tsokana. Yau dai ta mai da raddi tarin tsokana irin na Farida da take mata koyaushe. Ko da can dama Farida Allah ya zuba mata son yara, sanda suka tashi Muhammad ne kawai yaro a gidansu, to har gidan makwabta take shiga ɗauko yara, duk da yanayin unguwarsu irin unguwannin nan ne da ba ruwan kowa da kowa. Kowa na kulle gidan shi ne, yana kulle ahalinsa kuma cikin gida, amma haka Farida ke shiga ta taho da su. Miskila ce a ko'ina, magana ba ta ɗaɗa ta da ƙasa ba, amma banda kan yara hakanan zaka ga ta sa su a gaba suna ta wasan su. Farida kam dama idan ta ga dama, idan suka zo neman Anti Fadila sai ta kore su, ta ce ba ta nan, za su so su dame ta ne. Farida ta girgiza kai da sauri tana jiyo ido ta ce, "Kai sister, it's hardly in sake ko zan ƙara sai after 5 to 10 years. Ni kam na bar miki ki taɓa ki ji." Dariya ma ta bata ganin duk yadda ta yi laushi, duk rashin tsoro da dakiya irin na Farida. Murmushi Farida ta ci gaba da kallon yarinyar, ta kissing ɗinta a goshi. "Ina Aliyu ne sister?" "Yana waje." Farida ta miƙe daga kashin gidan da ta ce, "Kada dai ki ce min kuna tare. Yaushe ya Aliyu boss ya fara kai matarsa unguwa?" Farida ta ce, "Saboda ya ɓata min ya fara ta kaina yau, kina gani fa kamar gidan nan ya ce min wai 20 minutes kawai zan yi." Farida ce, "Wallahi I'm serious ya Aliyu ko Salima matarsa ta farko bai taɓa kai ta wata unguwa ba. Idan ba monthly shopping naku, Farida ta fi Fadila sanin halinsa ne, kasancewar ta fi ta shiga jama'a, hakanan ta fi ta zuwa gidan Uncle Abba, kuma shine kika bar shi a waje, ga sitting room nan fa. Fadila ta taɓe baki ta ce, "Oho masa." Har gate Malam Salisu ya buɗe masa ya ce a maida a rufe, ba shigowa za su yi ba. Gashi Mubarak yanzu ya fita maida hajiyar su gida da ya shigo da shi. Farida ta faɗa tana lallatsa wayarta. "Zancen kike so ki bar Mubarak, kada ki taso shi, idan da rabon za su haɗu za su haɗu, don ko Mubarak ya zo idan bai yi ra'ayi ba ba zai shigo ɗin ba." Minti 15 da ta shuɗe suna ta hirar su, Farida na cin tuwonta a sake, kasancewar su Mariya sun bar masa ɗakin. Ɗahiru yaron da ke wa Farida aike aike ne ya shigo karɓar abincinsa. Bayan ya miƙa wa Inna Jummai kwanon ya tsaya bakin falon Farida ya ce, "An tuwo baƙuwa ta fito, za su tafi." Farida ta ɓata rai don ta san Aliyu ne ya aikin, kuma a ka'ida tana da sauran minti 5. Ran ta ɓace, bayan ta buɗe kyamara ɗin wayarta ta yi wa bebin pic, ta sake sumbatar ta, ta ajiye ta gefen Faridan, ta dube da ta ce, "Sister, zan dawo insha Allah, me kike so na kawo miki?" Murmushi ta ce, "Sister Fadila, na missing ɗin wainar shinkafar ki nan da kike mana, kike ma wa Daddy, kuma idan zan same ta ina so." Dariya Fadila ta yi saboda ta tuna mata lokacin da suna gida, idan ta yi sha Allahu kan ta gama shiryawa Abba a masu ta yi na ci. Ta ci na ci kuma ta bi ta har falon Abban su ci tare, shi tana hararta tana komai, amma sai ta yi bidish insha Allah kamar kin ci waina ta kin gama. Suka yi sallama tamkar kada su rabu. Tana fita ta ga motar Mubarak fake kusa da tasu, shi ɗin ne kuwa, da alaman yanzu ya iso don lokacin suke gaisawa da Aliyu. Ta karaso suka gaisa, ya juya ya cikin gida yana cewa bari ya ɗauko ma Aliyun bebin. Hannu biyu sa ya karɓi bebin. Mubarak na gyara masa riƙo don da gani bai iya ba, ya riƙe ta sosai yana kallon ta haɗi da faɗin, "Masha Allah, la quwwata illa billah." Yan uwa, haka Annabi ya hore mu da faɗa a duk lokacin da muka ga wani abu da ya ƙayatar da mu. To ko kana da kambun baka ba zai kama abun ba, domin wasu ma auna shi suke amma ba su san suna da shi ba.
Sai ka ga abu kai ta koɗa shi ba tare da ka faɗi hakan ba, daga ƙarshe sai wani ibtila'i ya saukar wa abin ya lalace. Don Allah mu kula da wannan. Fadila na satar kallon kaɗan kaɗan tana kallon yadda ya zuba wa yarinyar ido, ya lumshe idanunsa, daga baya ya buɗe sai sumbaci goshin yarinyar, sannan ya miƙa Mubarak ita yana sake cewa Allah ya mata albarka. Ya amshe ta suka yi sallama ya shige gida da bebin. Aliyu ya fito, Kasimu da ke fitowa daga gidan hannunsa da robar abinci. Kasim ya ƙara su haɗi da rusunawa. Aliyu ya amshi bandit ɗin kuɗin da ke hannun Nasiru ya miƙa wa Kasim ya ce ka kai wa maman bebi. Ya zaro 1,000 daga aljihun trouser ɗinsa ya bashi ya shige mota ya bar Kasimu na ta zuba godiya tare da komawa cikin gidan don sada saƙon Aliyun. Ya ba wa Nasiru umarni ya tada mota suka bar layin. Fadil na ta satar kallonsa don kuwa 100,000 ce ya bayar a kai wa bebi. Fadila ta ci gaba da sake-sake a zuciyarta, bata ankara ba ta ji ana buɗe gate, tana ɗago kai daga har sun iso gida. Ashe parking space ya nufa ya kashe motar. Fadila da ke ƙoƙarin buɗe motar sai ta je ya kulle motar ya wayo ta dube su suka haɗa ido, ta yi saurin ɗauke kanta zuwa gefe. Shi ko gogon sai binta yake da kallo can ya ce wai me kike ta wani ɓata rai? Ta masa banza. Ya ci gaba da magana, ina tambayar kika yi shiru. Kai ki da nan ne na laifi ko su kike da na barki kwana? Nan ma shiru. Ya harzuka cikin tsawa ya ce wai ba da ke nake magana ba? Salon wulakanci sai a sannan Fadil ta ɗago kai da fuska cike da hawa ta ce wulakanci, wulakanci ya wuce wulaƙanta da kake wanda haka har matanka suka sami damar goranta mu. Aliyu, na yi nadamar aurenka, auren bakin ciki. Ina tabbatar ma da ba don mahaifina ba da na daɗe da barin gidan nan. Cikin kuka take magana a yayin da Aliyu ya tsinci kansa da tausayinta ya kuma kasa cewa komai illa binta da kallo. Fadila ta ci gaba da kokanta sannan tana cewa ko dan ka manta da ni, ba irin su na so ne kishi da su ba, na so a haɗa ni da waɗanda suka san me suke yi, waɗanda kake kallo a mata. Ni ban ga mata a nan ba, kuma duk ajin naka akan Salima da Samira ya ƙare ragowar wasu. Cikin ɓacin rai ya daka mata tsawa, ita ko ta danna motar ta buɗe ta fita da gudu ta nufi sashinta. Tana shiga ta faɗa kujerar sai ta ji ya aka yi ta yi waɗannan magana, sai ta ji kamar bata kyauta ba. Can kuma wani ɓangare na zuciyarta ta ce mata gara da kika masa haka, ya san fa kin san me kike yi kuma ya san ba dan shi yake gidan ba, dan biyar da iyayenki ne. Ta miƙe ta shiga toilet sai alwala ta fito ta tada sallar isha'i da bata samu ta yi ba. Can Aliyu kuma kasa fita yayi daga motar, jikinsa duk ya mutu, zuciyarsa ta cunkushe. Abin da ya fi damunsa shine kalmar ta da ta yi kansu Samira da Salima, domin ya ƙara tunawa da yadda ya samu Samira a daren su na farko, sannan Salima bayan rabuwarsu isa ma ba a gida ta yi rayuwa ba. Ya dafa kansa karo na farko da na ga AS mai tama na kwalla da kwalla na zurowa daga idon shi, sannan ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas ji da kai bai kamace ni ba, domin ina tare da waɗanda ba su cancanci su zama iyayen ‘ya'yana ba. Gashi kuma ina kallon sai haihuwa ake, wanda aka yi bikin mu tare duk sun haihu suna ji kowace ta ce bata shirya ba. Suna ji kowa ta ce bata shirya ba, ita kuma wannan yarinyar bana shiga harkar ta, gashi duka ta gane komai. Aliyu ya ci gaba da hawa yana mai bakin cikin abubuwa kala-kala. Ya dole ya fita daga motar jiki a kasarance nufi ɓangaren sai yana shiga ya kulle ƙofa ya bar makullin a jiki saboda baya son ganin kowa, domin koda sun zo sun yi amfani da makullin su ba zai buɗe ba. Ya shiga bedroom ya faɗa gado ya ci gaba da tunanin a ranar da Aliyu bai rinsa ba dan maganganun Fadila ke masa yawa a kwakwalwarsa. Ita Fadila cikin nishaɗi ta barci domin ta fidda wani tabo da ke damun zuciyarta. Washe gari Fadila ta tashi ta gama aikace-aikacenta, duk komai da za ta yi na al'ada ta gabatar. Zuwa dare ta aika aka ɗauko mata Iftihal, ko cikin sa'a aka bata Iftihal ta zo suka kwana cikin farin ciki. Karfe 9 Fadila ta yi wa Iftihal wanka, ita ma ta shirya cikin riga da siket na atamfa a cikin ƙananan kayanta. Ta ciro wa Iftihal wasu riga da siket, dama sun mata kaɗan, jajaye ne an ta.
Raba mata gashin ta gida biyu, ta tafke mata da ribbon sosai. Ibtihal ta yi kyau. Suka yi breakfast, sannan ta soma gyara part ɗinta kafin ta isa ganin Aliyu, dan duty ɗinta ne, duk inda ta shiga yarinyar na biye da ita. Ala dole sai ta taya ta aiki. Sai da Farida ta bata mopping ɗin kayan kallo sannan ta rabu da ita. Fadila fito tana goge hannunta da duster bayan ta gama aikin ta. Ibtihal da ke ta fama da chocolate ta ce, "Anti, ina Daddy na?" Murmushi Fadila sai ta kama hannunta ta ce, "Kwantar da hankalin ki yar Daddy, yanzu zaki ga Daddy. Shiga ɗaki bakin gado ki ɗauko min hijabi na." Da gudu ko ta shiga, sai gata da shi a hannunta, ruwan madara mai iya ƙugu wanda ya shiga da atamfar jikinta sosai. Ta kama hannun Ibtihal ɗin bayan sun rufe ƙofa, tana sa kai falon ta jaya na sama sama. Muryar Salima ke a sama, tana tsaye hannayenta haɗe saman ƙirji kan Aliyu, shi kuma na zaune kan kujera yana sanye da kayan bacci na maza ruwan madara, shi ma hannu nasa harɗe a kirjinsa. Shigowar sai sa Salima yin ɗib daga maganar da take yi ɗin gami da sakin fuskarta daga tsokewar da ta yi, tana ɗan binsa da kallo. Salima akwai duniya ce, san bata lura da Ibtihal ba da suka shigo tare, sai da yarinyar ta zame hannunta daga na Fadila wadda ta shige kicin ta ruga a guje. Ta yi gun daddynta tana cewa, "Daddy, Daddy," kamar yadda ta saba da durkusa a gabansa kafin ta haye cinyarsa tana cewa, "Morning, Daddy, sabahul khairu." Murmushi ne sosai ɗauke da fuskarsa wanda bai bayyanar da haƙoransa ba. Hannu ya ɗago yana kallon ta ya ce, "Sabahul nur, my lovely Khadija." Ta yi tsalle ta ɗanye cinyarsa abin ta tana wasa da maɓallan gaban rigar baccinsa tana cewa, "Daddy, tun jiya na zo da daddare ka ƙi zuwa na ganka." "Wonderful, a nan kika kwana ke da wani?" Da Anti Fadila tare ma yanzu muka taho. Ya ɗaga kansa yana neman ta da idanunsa, sai dai tuni ta jima a kicin bata a gun, sai Salima da ke tsaye ta zuba wa yarta ta ido. Kallon ta take tana jin wani alfahari na shigar ta, tana gode wa Allah da bai bata damar rasa ta ba. Wani daɗi ne ke shigar ta ganin gudan jininta ita da halitta mafi soyuwa a gare ta, wato Aliyu Salim Abdullah Maitama. Tabbas Iftihal abar alfaharin ta ce, yarinya bata ɗebo kamanninta ba ko kusa, babu wani abu nata da ta ɗauko illa farar fata wadda Aliyu ma na da ita. Kowa ya ganta ya san jinin su ce, family ɗin Alhaji Salim Abdullahi Maitama ce, jinin su ce. Ta ɗago daga duniyar tunanin ta haɗe da miƙa wa Iftihal ɗin hannu alamar da taho. Sanda suka haɗa ido, fuskar Salima ɗauke da murmushi da ta ga kamar yarinyar bata fahimta ba, sai ta ce, "Come on, baby na, come on, my dear." Yarinyar ta noƙe kafaɗa ta yi rub jikin mahaifinta kamar mai tsoro ta babu sabo ko kusa tsakanin su. Wani kishi ya kama Salima don ta ga yadda suka shigo da Fadila. Yarinyar a sake take, kana ganin su ka san akwai sabo mai yawa a tsakanin su. Ta sake gwada sa'ar ta miƙa mata hannu ta zo. A karo na biyu tana sake cewa, "Come on mana, my dear, kin manta momin ki ne Ibtihal? Me yasa baki zo gona kin kwana ba? Ina da chocolate da biscuit da yawa da zan baki." Ta sake noke kafaɗa ta ce, "Na fi son na kwana gun Aunty Farida, she's nice like Daddy." Sai Salima ta mai da hannunta ta rungume cikin jin haushi. Aliyu na ankare amma yayi kamar bai ga abin da ke faruwa ba, sai da ya ji tana jin kwafa sannan ya tanka mata. Duk uwar da bata yi showing mercy akan yaronta ba, ta yi abandoning duk wasu duty nata akan sa, no need to deceive herself akan shi zai iya jin kanta ya kuma ji tausayinta. Idanunta sun kaɗa sun yi ja kaɗan take jira ta faɗa ta fara mulalar hawa ta ce, "Aliyu, abin da ya wuce ya riga ya wuce, please." Ta juya cikin zafin nama ta bar faɗin nasa kamar za ta rushe da kuka. Tuna baya. Sabar madakata a nan, sai ku biyan domin yin ci gaban labarin.